Bitar labaran mako daga MGR Broadcast. Shin wani labari ne fi ɗaukar hankalinku a makon da muka yi bankwana da shi waɗanda muka kawo muku? Gwamna Abba ya kafa kwamiti na musamman don yaƙi da sha da miyagun ƙwayoyi a Kano, sannan kuma ya naɗa Muhuyi Magaji a matsayin shugaba. Tsofaffin ɗaliban FGC Kano sun kai gwamnatin tarayya kotu kan zargin musayar filin makaranta da kamfani mai zaman kansa. AIG na shiya ta ɗaya ya yi alƙawarin cikakken goyon baya ga tashar jiragen ƙasa ta Dala Inland. Jam'iyyar ADC a Ogun ta musanta zargin almundahanar kuɗaɗe kan shugabanta. 'Yan sanda sun kama mutane biyu kan zargin lalata da sata da kadarorin gwamnati a jihar Abia. Mazauna Ɗorayi sun ƙalubalanci shirin buɗe Film House a tsakiyar unguwar. Sun nemi hukumomi su dakatar da aikin. Jam'iyyar PRP ta yi barazanar maka tsohon gwamnan jihar Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso a kotu kan sayen fom ɗin 'yan takarar Kano 69. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada cewa matasa su ne babban ƙarfin tattalin arzikin ƙasar. Gidauniyar Masarautar Gumel ta nemi a faɗaɗa hanyar Maigatari zuwa hanya mai hannu biyu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karɓi tawagar kwalejin tsaro ta ƙasa domin nazarin tsaro a jihar. Kotu a Amurka ta yanke hukunci kan fursunan da aka yanke masa gashin kai a gidan yari. Tsohon tauraron Brazil, Ronaldinho ya koma fagen ƙwallon ƙafa yana da shekara 46. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi murabus bayan shekaru 2 a kan mulki. TCN ta sanar da katsewar wutar lantarki na ɗan lokaci a Kano da wasu jihohi huɗu. Ƙasar Sweden na kan hanyar zama ƙasa mafi kusan rashin shan sigari a duniya. Ana fargabar mutuwar dubban mutane bayan rushewar gine-gine a ƙasar Venezuela. Kaɗan kenan daga cikin labaran mako da muka kawo muku a wannan mako. Shin wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku? Kar ku manta akwai sauran cikakkun labaran a shafinmu na YouTube. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun cikakkun labaran. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.